Hawan Nasarawa kenan a birnin Kano, inda mai martaba sarkin Kano Dr. Aminu Ado Bayero ya kai ziyara zuwa gidan gwamnati, wanda mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kano. Mai girma mataimakin gwamna ya yi godiya ga irin ƙoƙari da haɗin kai da aka samu tsakanin gwamnati da masarautu, da kuma irin gudunmawa da aka samu na ci gaban gwamnatin jihar Kano a lokacin su, da aka yi godiya dukkan al'umma jihar Kano baki ɗaya. Wannan ne yasa Hausa Bakwai ta shiga birnin Kano da kewaye a wannan hawan Nasarawa ta tattauna da mutane. Ga kashin farko na wannan hawa a yau. A masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan da aka kawo ƙarshen wannan da aka yi hawan Nasara a birnin Kano, a nan gidan gwamnatin jihar Kano, a inda mai girma mataimakin gwamna a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda Dr. Nasiru Gawuna wato yau wakilci a shi a wannan hawan Nasarawa da aka yi. An gabatar da jawabai daban-daban, inda mataimakin gwamna ya godiya ga irin haɗin kai da aka samu da kuma irin ci gaba da aka samu a birnin Kano da gudunmawar da sarakuna suka bayar da ma al'umma jihar Kano. Kuma ya yi ji daɗin dukkanin abubuwa da suka gudana a tsawon mulkin su da sauransu. A yanzu za ku ci gaba da kallon a tashar Hausa Bakwai, ku ci gaba da kallon shirye-shirye na musamman a wannan hawan Nasara za ku gani a safiyar nan ta yanzu nan, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya kuma zan ci gaba da kawo muku a birnin Kanon Daban tarayyar Najeriya.
Barka da sallah ga mutane mata da maza da kowa da kowa, an zauna ana ta walwala da jin daɗi tare da yin farin ciki. Kuma cikin ikon Allah wannan karan ma hawan sallar ya bambanta da na kowace shekara, yanda gwamnati ta ba da dama duka duk wanda ya taho da babba da yaro kowa ya shigo har cikin gidan gwamnati, har inda gwamna yake.
Wato an ba mutane dama,
An ba wa mutane dama da yancin, sakamakon da ake tsayawa a bakin gate, to yanzu an buɗe kowa har cikin gida.
To ya kaka wannan ziyara ta ƙarshe da aka kawo, kuma wannan gwamnati ta zo ƙarshe ke sabuwa?
To kawai ziyara ce da aka yi kuma an ba wa mutane dama, kuma muna addu'ar gwamnatin da za ta zo ita ma kamar yadda aka ba wa mutane dama a wannan gwamnatin, muna roƙonta ita ma da ta ba wa mutane, ƙananun mutane da kowa da kowa dama kamar yadda aka ba mu a wannan gwamnatin.
To godiya mu.
Yawwa, mun gode mu.
Yawwa. To zo. Ga wani ma. A suna?
Sunana Muhammad Musa Abdullahi.
To kana comedy ne na kanka ka shiga dan comedy ko akan doki?
A wannan ai shigar a wannan fadawa ce ta gidan sarki kuma ta Eh, mun rako mai martaba.
Wato kun rabu koyi mai taba sarki kenan. To ga wani yara koyi mai taba sarki a Dr. Aminu Ado Bayero zuwa gidan gwamnati, mai wani saƙon sallah za ka aika?
Eh, gaskiya ina farin ciki da wannan hawan nan, amma dai kasancewar wannan hawan ya kusa sallan ma ta bambanta da kowace irin sallah.
Wato kun ji daɗin hawan sallah?
Mun ji daɗin hawan sallah.
To da aka yi wannan
Amma abin da kira da zan yi ga gwamnati ko kafin wannan gwamnatin ta tafi, akwai faɗace-faɗace da ake samu musamman ma hawan daushe. Ya kamata a ce gwamnati ta gyara wannan, ta ƙara jami'an A ta yanayi don a zauna lafiya saboda kar a jikata mutane.
Wato a daina yi kenan. To godiya muke.
Yawwa, sai an jima.
To a ɗaya daga cikin wanda suka rako mai martaba sarkin Kano kenan, a Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa gidan gwamnati domin a miƙa saƙon sallah da sauransu. Godiya muke, ala saka da alkhairi. Sai a jira kuma mu sake samun wata domin ce magana zona. Ga wata nan ma za ta ce wani abu. Yau zo ki ce wani abu, barka da saƙon barka da sallah. Zo ke zo na tsayana, ita tana jin kunya, tsayana. A suna?
Zainab Sani Rimawa.
To ga ki a gidan gwamnati, ya kika kalli yadda ake hada-hada sallah yau?
Eh, gaskiya dai da farko ban taɓa shigowa gidan gwamna ba. Na ga abubuwa sun burge ni, ina jin dai ana bada labarin gidan gwamna, amma gaskiya na yi farin ciki sosai.
To a ke mai kallon talabijin ce, kina kallon tasha Hausa Bakwai?
Eh, ina kallon tasha Hausa Bakwai. Eh.
Shirye-shirye yana kyau ko?
Sosai ma, suna kyau sosai.
Ba matsala.
Ba matsala insha Allah.
To godiya muke. Yawwa, zo to. To ke zo nan, ita kunya take. Suna?
Aisha.
Aisha, ya sallah?
Wala alhamdulillah.
Ya kika kalli wannan hawan sallah yau?
Gaskiya alhamdulillah, ya yi kyau sosai.
Ba matsala. Kin taɓa zuwa gidan gwamnati ko sai yau?
A shekara 3 kenan zuwa.
Kina shigowa?
Eh.
Komai yayi daidai?
Komai yayi daidai.
Cikin farin ciki kuke yau?
Eh, gaskiya.
To godiya muke. To wannan ita ce wadda ita ma ta nuna farin cikin ta a wannan gidan gwamnatin jihar Kano, inda suka nuna farin cikin su da wannan bikin sallah. A ci gaba da kallon Hausa Bakwai, a ci gaba da kallon shirye-shirye a wannan hawan Nasarawa na yau. A madadin ni Haruna Akaraɗa daga Kanon Daban tarayyar Najeriya. Godiya nake. Ka kashe?